Da ɗumi-ɗumi an kama Sadiya Haruna. Ana ta ɗura wa Aminu J Town ashar kan maula gun Rarara gina masallaci. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine abubuwa fa sun ƙi daɗi, domin kuwa wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na Daddy Lola, an ga yana ƙilƙilewa da dariya, sannan kuma yana cewa ai an kama ta, an kama ta, wato Sadiya Haruna kenan. To bayan wannan ɓullar bidiyo na Daddy Lola ne fa aka garzaya zuwa shafukan sada zumunta na ita mutumiyar taku, wato Sadiya Haruna, inda aka ga abubuwa ko kuma mu ce bidiyoyin da ta yi posting duka kusan kwana 3 da suka wuce ne. To baya ga haka kuma an ga abokiyar hamayyarta number one adawa number one, wato Teemah Makamashi, ta je comment section na Daddy Lola inda ta ƙyalƙyale da dariya da kuma sauran tsokana, wanda mutane hakan ne fa aka gane cewa kwamushe Sadiya Haruna aka yi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Update, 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 jama'a. Kai jama'a. Warai. Kai jama'a, kwana 3 a rufe. An rufe 'yar banza. Ni abin ma da ya bani mamaki, wai aka jawo ta kai, amma gaskiya kin baza capacity. Ni ina son a dinga abu haka, a yi shi shiru, ba sai an wani kawo ana tallata a mutum bidiyo a wani wulaƙanta shi a social. Yi shi shiru ram da mutum ci uban shi underground. Yayi kwana 3 ana gallaza masa. Eh. Ashe an kama ta. Wallahi in gaya muku, duk wanda ya ce tukunya wani ba zai taɓa sa ba, nasa ma ba zai taɓa sa ba. Ke kan kin shiga uku, rana zafi inuwa kuna. Kina ban tausayi. Ni dai shawari zan baki, kar ki kasance mai kiran Allah a baki, annaba a baki, amma zuciyanki ba haka yake ba. Ki kasance mai rayuwa da mutane dan Allah, ki duk abin da zaki dan Allah tsakaninki da Allah. Kar ki kasance mai yaudarar mutane, kina nuna musu ke ta Allah ce a baki, kina ƙaunar annabi a baki, amma kuma zuciyanki ba haka yake ba. Duk wanda ya riƙe Allah da manzansa, tsakaninsa da Allah ba zai taɓa taɓewa ba. Manta da samun abin duniya, dama ko shedanu ma suna samun abin duniya, dama wasu hanyar shedanin kenan. Allah ya ba su komai da komai a duniya da suke buƙata. Manta da duka wayannan abubuwan. To gashi ma dai yanzu kai gaskiya rayuwar nan bai ba. Yanzu gashi uwa gari ya waya. Gashi shi kanshi wanda kike ji da shi, bossman din, shi ma ya kai ki kotu akan dukiyarsa, yana bin ki kuɗaɗe. Kin ƙwace masa kuɗaɗe da aka bashi lokacin zai abu da shi, kin karasa wannan wai a sunan kuɗaɗe za su shigo miki. Ya bi ki ya aure ki, yanzu gashi yanzu da ke yana fama da amaryansa, kuma yanzu yana bukatan kuɗaɗensa. Eh, na faɗa a samun gas. Ki natsu, ki gane rayuwa ba ya tsanan ki ake ba, gaskiya ne ba kya so ki. In an gaya miki gaskiya ki danganin kaman ko menene menene. To ni dai na faɗa a samun gas. Kuna jira update, update, updateous update da sauran update ɗin.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ana ta sukulkulawa Aminu J Town ashar da zagi kan maula da yake ta yi a halin yanzu gurin Rarara domin gina wani masallaci. To wannan gina masallaci dai Aminu J Town ya ce tun ba yau ba suke ta neman taimako a gurin Rarara, amma kuma abun ya ci tura, wanda a wannan lokacin Rarara abubuwa sun sha gabansa. To a halin yanzu dai Aminu J Town ɗin ya sake yin bidiyo na farko kuma na ƙarshe a jiya zuwa yau, inda ya ƙara roƙar Rarara da ya taimaka yi wa mutanen nan ko rufi da sauran wasu maganganu da ya bayyana a shafinsa. To daga bisani ne fa wani takadarin ɗan Nijar ya fito inda ya sukulkulawa Aminu J Town zagi, inda ya bayyana cewa a wannan jihar da za a yi wannan masallaci babu masu kuɗi ne ko masu arziki da za su taimako sai Rarara. Inda da muka leƙa comment section kuma mutane da dama suna ta yin magana, suna bakar magana kan cewa Aminu J Town yanzu ya zama ɗan maula. To masu sauraro, ba tare da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku sha kallo.
Wannan saƙon a tura wa Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, wannan saƙonsa ne. Abin sharing don Allah. A watannin baya na yi bidiyo ina roƙon Ciyaman Dauda Kahutu Rarara akan ya taimaki wasu al'umma, ko kuma in ce ya taimaki addinin Musulunci. Wasu mutane ne da suka haɗa kuɗi suka gina masallaci tsawon shekara 10 yau. Allah bai ba su iko sun rufe masallacin ba a jihar Bauchi, a Onda Toro Local Government, wani gari da ake ce mai Rauta. Alhamdulillah, a lokacin da na yi postin wannan bidiyon, in ba ku manta ba.
Sako ya isa zuwa gun ciyaman, kuma an mana alkawarin cewa insha Allahu za a duba. Sai dai matsalar da aka samu, abin ya haɗin mai biyu a lokacin yana daidai fara aikin gina ma mahaifiyar shi masallaci a garinsu na Kahutu. Muka ce to bari mu daga kafa aiki ya ja. Alhamdulillah, yanzu muna tabbacin an kusa gama wancan masallacin. Sannan ga damuna ta kunno kai. Wayannan bayan Allah suka sake kira na suka ce, "Amina, a sake tunatarwa mai gida dan Allah cewa wannan masallacin har yanzu ba mu samu wanda ya mana rufi ba." Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, don Allah, don Annabi, don darajar mahaifiyarka, don Allah, don Annabi, don kuma daraja irin ta mahaifiyarka da kimarta da kake gani, don Allah, don Annabi, don darajar mahaifiyarka, don san da kake wa Aisha Humaira, don ƙaunar da ke tsakaninka da Alhikima, a taimaka a rufe wa mutanen nan wannan masallacin, ko rafta ne a musu, mu nemi kuɗin kwano a gun al'umma a mana, don Allah, don Annabi. Kai, duk wanda ya ga bidiyon nan a tura ma Rarara, a taimaka a rufe mutanen nan masallacin su su yi sallah. Duk wanda ya shiga ya sallah, kana da kamisho a wajen Allah. Mun san ka da aikin alkhairi. Na san mutane da dama a social media, amma na san waye kai, na san kuma za ka yi ne. Shi yasa ne wannan magiya na taya su yin roƙon nan. A taimaka don Allah, in za a yi aikin nan zan ɗauke ku in kai ku har cikin garin nan, a je da masu aiki su auna. A taimaka a mana kafin damunan nan ta shigo, don Allah. Wannan saƙon a tura wa Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, wannan saƙon sa.
Aminu G Town, wai saboda Allah dan gutsun uwarka, ba kamfani ba siyasa kake man Dauda Kahutu Rarara ba. Duk mutanen da an Najeriya, ga su Dahiru Mangal nan, ga su Lawan Shakka nan, Rarara ɗaya zai zo gina muku masallaci, ka ce rihe masallaci na ruha mu uwarka bura yan babban buro ba shagu. Kamfani ne kuke idan a zaɓe a ce in duk ya ɗauke shi mutanen kirki. Kai G Town, na luka uwarka, na rantsi da Allah an ba ku mu da iskanci kuna cin uku. Rarara ɗaya zai rihe masallaci? Mawaki da kuɗin haram za a rihe masallaci? Duk ga kuɗin albarka nan, ga kuɗin sunna nan, kuɗin daraja, ga gwamnoni nan, ga sanatoci, ga malamai nan. In ba kana dan kan burowa ba, kana neman Rarara, kuna bayan tsayo dan soyayya da yake magatan uwarka ba Aisha Umaira ba. Kaji ko shege dan asara shagu, kun mai da talakan Najeriya kawai dai dan Kano ma. Aminu shi Town, da ku ake haɗa baki yan social media na cutar talakan Najeriya. Kana nuna mutane duk Najeriya Rarara kada ke alheri, na rarrara mu uwarka shi Town.
Da yana matuƙar ƙoƙari wajen ya ɓoye wa masoyan shi irin girman abin da ya same shi saboda kar ya ɗaga musu hankali. Adam A. Zango ya ji ciwo, duk masoyin Adamu ya fito ya mai addu'a, ba mu san bakin wa yake da alkhairi ba. Abin da ya faru na farin ciki kuma shine an ɗauki tsawon shekaru ba a ga maciji tsakanin Adam A. Zango da Lilin Baba sakamakon wani ɗan saɓani da ya shiga tsakani. Amma sanadin wannan accident ɗin da ya faru da Adamu, Lilin Baba da ya gani ya yi tattaki kuma ya jagoranci mutane da dama saboda a je a gaida Adamu, wanda sanadin wannan gaisuwa yau an yi sulhu, an gaisa, an yi mu'amala mai kyau, an yafi juna, wanda dukkanmu da muka je gun mun ji daɗi. Akwai Boloko, hadimi ne ga Adam A. Zango na tsawon shekaru, shi ma wata saɓani ta gifta tsakaninsu. Sanadin wannan abin da ya faru da shi, Lilin Baba ya ɗauki Boloko ya kai shi har gun Adamu, ya ba shi hannu ya ce a gaisa Adamu, a yafi juna. Duk abin da ya faru kuskure ne da kuma rashin fahimta, wanda kuma ko kai da waye saɓani na iya shiga, haka Allah ya so. Allah kuma ya sa sanadin wannan abin da zai faru da kai shine sanadin da Allah zai daidaita ka da kowa. Boloko ya ce an yafe wa juna, wannan abin ya mana daɗi. A yau mun je asibiti da Lilin Baba da Adam A. Zango da Boloko da sauran al'ummar da suke da saɓani da Adam A. Zango ta ɓangaren Lilin Baba. An yafi juna, an kuma yi musabaha, an yi kuma mu'amala mai kyau wanda mu ya mana daɗi. Sanin kanmu ne cewa Lilin Baba na da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Adam A. Zango. Haka Adam A. Zango yana da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Lilin Baba. Amma sakamakon abin da ya faru, an ɗauki tsawon lokaci ba a ga maciji. Amma saboda kyan hali na Lilin Baba, ya ga cewa Adamu ga abin da ya same shi, ya kamata in ajiye duk abin da ya faru tsakanina da shi in zo in jajanta mai, saboda ni ma Lilin Baba ina tuka mota kuma ban fi ƙarfin Allah ya min irin wannan jarabawan da ya masa ba. Lilin Baba, ka kai mu kira ka gwarzo, kuma wannan abin da kai shine abin da Allah Subhanahu wata'ala yake so. A duk lokacin da kake mu'amala da mutum, ko da kuna da saɓanin, abin farin ciki ya same shi, ka jajanta mai, ko in ce ka taya shi farin ciki. Haka akasin haka ya samu na baƙin ciki, ka je ka ajiye wannan matsalar da ke tsakanin ka da shi ka jajanta mai. Lilin Baba ya yi abin da ko Allah Subhanahu wata'ala yana son haka, Annabi ma yana alfahari da mutumin da yake iya ajiye duk wani saɓani ya zo ya sa a yi. Wato ko yau mun yi farin ciki, Sazisu ya je, Alfazazi ya je, Lilin Baba ya je, ni ma na je, Yariman Zamani su Zifa da sauran al'umma duka. Lilin Baba ya kira mu daga Abuja ya ce ku taso ku zo mu je mu gaida Adam A. Zango. Musamman kai Aminu, kowa ya san irin saɓanin da ke tsakaninka da shi, so nake ka je ka bashi haƙuri. Lilin Baba ya gaya mun, kuma mun je mun aiwatar da abin da yake so, kuma abin da Allah yake so ne.
Allah ya saka wa Lilin Baba da alkhairi. Adam A Zango, Allah ya bashi lafiya, Allah ya basa lafiya, Allah ya saka fara ne. Wannan shine.